Kamar abin da ya faru a Amurka, 'yan sanda sun kashe wani mutum a birnin Toronto na ƙasar Canada bayan da aka gan shi ɗauke da bindiga yana sintiri a kusa da wata makarantar firamare. Shugaban Senegal Macky Sall ya kori ministan lafiyar ƙasar bayan da wata gobara ta kashe jarirai 11 a wani asibiti ranar Laraba. To koya aka wanye a zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC a wasu jihohin Najeriya?
Ɗaya, biyu.
In dai haka siyasa za ta ci gaba, babu wanda zai sha'awanta, ballatana ya fito ya ce zai wani abu. Wannan ba zaɓe ba ne. In aka ce ba za a bi haƙƙi ba, to ai APC ba ita kaɗai jam'iyya ba.
To za ku ji ƙarin bayani. Dan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, an ƙaddamar da wani shiri na yaƙi da zazzaɓin cizon sauro wato malaria da ke zaman silar mutuwar kashi 50 cikin 100 na 'yan ƙasar.
Bara kawai wajen mutum miliyan 4 suka kamu da wannan ciwon nan Nijar. Gwamnati ya ɗauki matakai da magani wanda baya da misali an ka jirge shi. Tunda an gano wannan ciwon ya duk wani ciwo kashe mutane ƙasar, balle lokacin damana.
Muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce harin da Rasha ke kaiwa yankin Donbass na iya sake wato na iya sanyawa ya zamanto yankin ya zamanto wurin da babu wani abu da zai iya sake rayuwa a cikinsa. A jawabinsa na dare ya ce da alama Moscow na da niyyar rage garuruwan da ke gabashin Ukraine zuwa toka.
Усе це, включно з депортацією наших
All this, including
Ya ce dukkanin waɗannan abubuwa da ke faruwa, ciki har da kwashe fararen hula da kisan gillar da ake wa mutanenmu, wani tsari ne na aiwatar da kisan ƙare dangi da Rasha ta bullo da shi. A halin yanzu dai dakarun Rashar na ƙoƙarin ƙwace garuruwan Donbass na Severodonetsk da Lysychansk. 'Yan sanda sun kashe wani mutum a birnin Toronto na ƙasar Canada bayan da aka gan shi ɗauke da bindiga a kusa da wata makarantar firamare. An tabbatar da mutuwar matashin wanda bai wuce shekaru 20 ba nan take. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin ne mahukunta suka garkame wasu makarantu da ke kewayen wurin wato da ke kewayen wurin tsawon awanni 5.
Due to the proximity to a school, I certainly understand the trauma and how traumatic.
Shugaban 'yan sandan birnin Toronto James Ramer kenan ke cewa la'akari da kusancin makarantar, na fahimci irin halin da dangin waɗanda abin ya ritsa da su da ma'aikata za su iya shiga. Lamarin dai ya faru ne yayin da ake ci gaba da jimamin mutuwar wasu yara 'yan makaranta 19 da wani ɗan bindiga ya kutsa har ajinsu ya harbe su a makwabciyar Kanadan wato Amurka. Shugaban Senegal Macky Sall ya kori ministan lafiya na ƙasar bayan da wata gobara ta kashe jarirai 11 a wani asibitin yankin ranar Laraba, wato a wani asibiti da ke ƙasar ranar Laraba. Marie Khemesse Ndiaye za ta maye gurbin Abdullahi Diop. Ana alakanta gobarar da ta mamaye sashen haihuwa da ke asibitin da haɗuwar wayoyin wutar lantarki. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin gudanar da bincike akan al'amarin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Lauyoyin kare haƙƙin bil'adama a Brazil sun ce mai yiwuwa sai da aka azabtar da wasu daga cikin mutanen nan 26 da aka kashe a wani samame da 'yan sanda suka yi a wani gidan kaso na Rio de Janeiro a wannan makon. 'Yan sanda sun bayyana dukkanin mutanen in banda wata mata mai sana'ar gyaran gashi da harsashi ya shafa a matsayin 'yan ƙungiyoyin 'yan daba. Ɗaya daga cikin lauyoyin, Rodrigo Mondego, ya ce akwai shaidun da ke nuna cewa mutum ɗaya da aka kashe ya mutu ne sakamakon yawan shan barasa bayan da aka tilasta masa shan hodar Iblis. Wasu gawarwakin kuwa na ɗauke da alamun raunukan harbi da shatin wuƙa. Sabon Firaministan Australia Anthony Albanese ya soki magajinsa Scott Morrison saboda bawa jami'an tsaron iyaka umarnin zuzuta kame wani jirgin ruwa da ke ɗauke da masu neman mafaka a ranar zaɓe. Mr. Albanese ya zargi Morrison da saba ka'ida wajen tilasta yi masa yaƙin neman zaɓe a daidai lokacin da ake tsaka da yin zaɓen. Yanzu haka dai ma'aikatar cikin gida ta ƙasar na bibiyar wannan al'amari. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ne ga rahotanni. Babban mai bincike na musamman kan batun haƙƙin ɗan adam a Afghanistan Richard Bennett ya ce tarnaƙin da matakan takurawa da gwamnatin Taliban take sanya wa mata tana yi ne ba don komai ba sai don kawai ta sa a daina gani da jin ɗuriyar mata a cikin al'ummar ƙasar ta Afghanistan.
Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Mr. Bennett ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da 'yan jarida a babban birnin ƙasar ta Afghanistan, Kabul, a ƙarshen rangadin kwana 11 da ya je, ziyarar da ta kasance ta farko tun bayan da aka ƙirƙiri gurbin aikin nasa. Tun bayan da Taliban ta ƙwace mulki a bara dai, gwamnatinsu ta hana 'yan mata zuwa makarantun sakandare, yayin da su kuma mata manya aka hana su wasu ayyuka na gwamnati, sannan an haramta musu yin bulaguro ko tafiye-tafiye su kaɗai ba tare da muharraminsu ba. Kana kuma an umarce su da su rufe jikinsu gaba ɗaya idan suka fito waje ko kuma suna cikin jama'a. Mr. Bennett ya ce tsare-tsare da manufofin Taliban sun takaita sosai ko takurawa mata a 'yancinsu na walwala.
I express serious concern about the deterioration of human rights across the country.
Ya ce, "Na nuna matuƙar damuwa akan taɓarɓarewar 'yancin ɗan adam a faɗin ƙasar da kuma kawar da mata daga harkokin jama'a abu ne na damuwa musamman. Matakai irin su dakatar da ilimin sakandare na 'yan mata shamaki mai tsanani ne ga aiki, ba da mata shiga harkokin siyasa da aikin gwamnati, iyaka a 'yancin walwala, gamayya da bayyana ra'ayi, doka mai tsanani ta tilasta sanya hijabi da shawara mai tsanani ta zama a gida sun zama daidai da tsarin cikakkiyar wariyar jinsi, kuma manufa ce ta sanya a daina ji da ganin mata a cikin al'umma."
And are aimed at making women invisible in society.
Ba kamar dai a yanayin mulkinsu na baya ba, a wannan karan ire-iren dokokin da gwamnatin ta Taliban takan bullo da su da ake ganin na takura mata ne, lamarin ya sa wasu mata kan ja da ikon na Taliban akan irin waɗannan dokoki.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda za mu fara da batun da ya shafi siyasa. An kwana ana gudanar da zaɓen fitar da gwani na masu neman takarar mukamin gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki a wasu jihohin ƙasar. A jihar Kano dai, mataimakin gwamnan jihar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kada Sha'aban Sharaɗa, yayin da a jihar Katsina Umar Dikko Radda ya samu nasarar zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar. Zaben dai ya gudana lami lafiya a wasu jihohin, yayin da a wasu kuma aka fuskanci turjiya daga wasu 'yan takara. Ibrahim Isa ya bibi yadda zaɓukan suka kasance, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ɗaya, biyu, uku.
Yadda aka kashe dare ana kidayar ƙuri'u a wasu jihohin Najeriya kenan a zaɓen fidda gwani na masu neman takarar gwamna da tutar jam'iyyar APC mai tsintsiya. Jihar Kaduna na cikin jihohin da suka gudanar da zaɓen a cikin dare, inda Sanata Uba Sani ya samu nasara. Sai dai zaɓen ya bar baya da ƙura, kasancewar ɗaya daga cikin abokan hamayyarsa, Alhaji Sani Sha'aban, ya ce bai amince ba.
Idan duk wanda yake wannan wuri ya san wannan ba zaɓe ba ne, kuma ba abin da za mu ce duka ɗan APC da wani ma ɗan siyasa da yake jihar Kaduna abin zub da hawaye ne. In dai haka siyasa za ta ci gaba, babu wanda zai sha'awanta, ballatana ya fito ya ce zai wani abu. Kowa a sanin kowa ba a yi zaɓen delegates a jihar Kaduna ba. An je an yi wani list a gidan gwamnati, kuma don ana ma sauri a yi list ɗin, waɗansu su ko lamba ma na APC ma ma'anan wasu 'yan sunan 'yan jam'iyya ne babu su. Wannan ba zaɓe ba ne. In aka ce ba za a bi haƙƙi ba, to ai APC ba ita kaɗai jam'iyya ba.
A jihar Taraba kuwa zaɓen ne ma ya gagara kwata-kwata saboda wata hatsaniya da ta kaure. Hatta kai ga wani harbi da aka yi da bindiga ya samu ɗaya daga cikin malaman zaɓen.
I haven't approved any election because issues were not resolved.
Babban malamin zaɓen da aka tura jihar Taraba kenan lokacin da ya sanar da ɗage zaɓen har sai abin da hali ya yi. Amma a jihar Kebbi lami lafiya aka yi zaɓen.
I hereby declare Dr. Nasir Idris.
Nan malamin zaɓe ne Honorable Idris Yahuza Yakubu yake sanar da Dr. Nasir Idris a matsayin wanda ya samu nasara. Kuma nan take ɗaya daga cikin abokan hamayyarsa, Abubakar Malam Shatiman Gwandu, ya yi masa mubaya'a.
Cin nasarar ɗan takararmu wallahi ba shi kaɗai ya nasara ba, mu duka aikinmu ne yanzu, mu muka yi nasara. Ba ina kira ga kowane kowa ya tashi tsaye tun daga gobe a fara yaƙin neman cikin zaɓe ba Allah zuwa kafin lokacin shi.
Sai dai a jihohin Kano da Jigawa da Katsina da kuma Bauchi kusan kwanan zaune aka yi, saboda an yi ta jan kafa da fatan ko a cimma maslaha, a ƙarshe sai da aka baje a faifai. Wannan ne yasa ba a fara zaɓen ba sai da dare ya tsala, don haka sai zuwa safiyar nan ne ake ci gaba da samun sakamako. Amma a jihohin da jam'iyyar APC ke da gwamnoni masu neman wa'adi na biyu, tukin tsaye aka yi wa zaɓen fidda gwanin tun jiya, kasancewar sun lashe ba tare da wata hamayya ba. Ko da yake a jihar Legas kaɗan da an fuskanci turjiya sakamakon wasu da suka nemi ƙalubalantar gwamnan jihar, amma an kakkaɓe su tun a matakin tantancewa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To wani bayani da muke samu yanzu haka daga jihar Jigawa na cewa mataimakin gwamnan jihar Umar Namadi Danmodi shine ya samu wato tikitin yi wa jam'iyyar ta APC takarar gwamna a jihar. To a Najeriya dai ɗaya daga cikin gwamnonin da suka samu tikitin sake yin takara, wato gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya, ya ce a shirye suke su tunkari kowace jam'iyya. Bar ku ji abin da ya shaidawa Zaharaddin Lawan.
To alhamdulillah, na matuƙar farin ciki ganin cewa a wannan karo ba kamar wasu lokuta ba, kusan duka an yi itifaki, ba ma wanda ya fito takara ya kalubalance ni, saboda ka ya gwada alaman nutsuwa da kuma karbuwa daga ainihin 'yan jam'iyya da kuma al'ummar jihar Gombe a tattare da abubuwan da muke da kuma halin da muke ciki. Kamar wancan karo mu wajen takwas muka yi ko tara muka yi takara, amma Allah ya daɗa haɗa kanmu muka yi tafiya. Har yanzu akwai wanda muke tare da su, ko wani ya rabu wasu kuma sun shigo.
Kamar waɗanda suke da niyyar tsayawa takara ta gwamna a APC amma kuma ba su shiga takarar da kai ba, ga shi kai ne kai galaba, kamar su ne ce makomar su?
Muna tare da su daidai shimfiɗar da muka samu, kowa zai iya samun inda zai kuma makale. Ai ko a hakan haka muka yi wannan tafiya zuwa wannan lokaci. Saboda haka kowa zai iya samun kima tsakaninmu na jiha nan da kuma gwamnatin tarayya iya abin da aka samu. Ai ana yi ne dama ba wai dan mutum ya shi kaɗai ba, ana yi ne hannu da yawa shi ke ɗaukan jinka. Saboda haka kowa sai ya kawo gudunmawa. Za mu ci gaba da tallafawa juna, mu ja tare, mu gudu tare, mu tsira tare, da ni da su da jam'iyya cikin ikon Allah.
Ya za ku tunkari babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar Gombe?
To a Gombe dai sai dai ga wanda bai sani ba, amma Allah sani yanzu kam ba wata jam'iyyar da za ta dago kai ma ta ce za ta kalle mu, amma duk da haka muna shirye duk wani abun da jam'iyyar adawa za ta fito mana da shi, muna shirye da mu daƙile shi kuma mu yi aikin da ya kamata, domin ai da daga wata jam'iyyar aka fito aka zo aka yi wannan, aka kuma bar gwamnati aka dawo aka kafa APC, kuma na tabbatar APC ta fitar da al'ummar jihar Gombe kunya. Saboda haka har gobe muna da wannan ƙarfin, don muna da wannan fahimtar, kuma muna da wannan tarayyar a tsakaninmu.